Ruɗaɗɗiyar zuciya. Ruɗaɗɗiyar zuciya. Ruɗaɗɗiyar zuciya. Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana da ɗaura ɗan ba. Sai kaga kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta tayin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Ba ta biyan halarci wanda kamata ba ta gani ba. Wanda ka so ba zai kai shi ba.
Ke! Yau ga ni ga ki a filin gona. A wancan karan busasshen saurayin nan naki ya ƙwace ki. To yau fa daga ni sai ke sai ikon Allah, babu wani wanda isa ya ƙwace ki daga uƙubata. Ba kya ji ne?
Aba sarki, tsaya mana. Aba, ina kai ina kula wasu mata, yanyan ma irin waɗannan. Eh? Ai ni mace a wajena yanda ka san tubani haka na ɗauke ta. More especially ma yanyan ɗin mata irin waɗannan. Ai ba a taɓa mata sarki, ai ni waɗannan tubani ma ya fi su a gurina.
Yawwa bawan Allah, mun gode.
Ke! Kika gode ki dalla, ba ma son wata godiya ki. Inda wannan yanyan ɗin bakin naki da kike da shi, kina wani kin gode mana. Godiya ki ta banza, godiya da wannan bakin naki da kika gode min da shi zaki la'ance ni nan gaba. Ki ga wannan ƙadangaren saurayin naki. Daren da Allah ya sa ni ido biyu da shi sai na yanka shi. In kin je ki gaya masa sako daga sarki Jagwa. Wani dalla.
Abokina.
Na'am. Ah.
Ya kasuwa?
Wallahi lafiya.
Masha Allah. Ya akwai alawar nan mai yajin nan?
Ai nake gaya maka ko dan irin ku in na je kasuwa zan je in daɗa saro wayannan alawar masu yaji. Saboda matasa irin ku kuna zuwa neman ta.
Ai ka san alawa mai yaji akwai.
A ai ba dole a dinga tarairaya kwastoma ba, nake gaya maka gata.
Sai ta
Kwana biyu ma na ga baka shigowa.
Kai dai bari kawai har ka ce sai a sulu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Ranki daɗe.
Tare da naka. Yau kai ne a kantin unguwar namu kenan.
Unguwarmu dai. Ai duk gun da ya haɗa da ke to ya haɗa da ni ai. Ba ma iya unguwa ba. Me kika zo siya mana ne?
Wallahi taliya na zo siya.
Ki ce babban masoyiyata a cikin jerin abinci kenan. Shi za ki siya.
Idan kuwa haka ne, ni ma shine abin da na fi so a abinci.
Gaskiya ne abin yayi. Amma guda nawa za ki siya?
Guda biyu ne ba yawa.
Abokina, akwai taliya kuwa?
Eh.
To a bata kwali guda.
Taliya akwai katan, amma ₦7,000 ce.
Katan ɗaya kuma ya yi yawa don Allah. Ni ba na son na ɗora maka wahala, ya yi yawa.
Haba Sala, ya za ki kira haka? Dama ce ina da ita. Duk abin da kike buƙata kawai ke magana.
To shikenan, na baka damar haka. Na gode.
To madalla, ina godiya da wannan damar da kika bani.
Ok.
Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a
Ruwa yana ta tafasa, in ka aiki yaro kaman ka aiki bawa garinsu ba zai dawo ba. Malam. Na ce ko za ka bi bayanta ku taho tare.
To, ai ga ta nan ma.
Salamu alaikum.
Yanzu ke taliya ƙwaya ɗayan ce kika sako min ita a wannan kankame miye kwalin kika taho da ita?
Umma, ba guda ɗaya ba ce, kwalinta ne cif cif, ga ma kuɗin guda ɗaya ki da kika bani.
To Ummi, da kika miƙo min wannan kuɗin, a ina kika samu katan guda cif cif?
Ina wannan saurayin na Faruk, wanda ranar nan kika gamu da shi muna hira.
Me ruwan talaka nan?
Shi dai.
Sala, daman mai kuɗi ne?
Wallahi ni ma dai har yanzu abin da ban fahimta ba kenan.
Gwara ki tantance.
Masoyi daban wanda ka so ba zai Ba.
Malam.
Wurin zuciya mai kwaɗayi.
Kaga irin jinin na ko? Ai har dai idan Salaha za ta ɗauko irin jini na. Wallahi tallahi arziki sai dai mu baya a nan gidan, ba dai a bamu ba.
Kuma bari na je na same shi, yana jira na a waje.
To ki miƙa godiyanmu, sai kin dawo ki fasan furucin da zaki. Malam, na ce ko za ka je ka yi godiya?
Ke ya kamata ki je ki masa godiya, ai ba ni ba.
Allah ya sawaƙe, wai gidanka ma, gidanka kake wa baƙin ciki da abin da ya samu. Ka gwammace ai ta fama da wannan garin kwakin da kake samowa da ƙyar. Na rantsi da Allah ba zan ga arziki ba in bari. Sai kai ta shiga ɗakin. Wannan ma baƙin ciki ne, taliya harkata. Kana fama da garin kwaki sai ka samo da ƙyar sai ka yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin dawo?
Kai haƙuri fa na daɗe.
A'a, biki wani daɗe ba. Kin gaya Umma saƙon gaisuwa ta kuwa?
Na kuwa manta wallahi, amma idan na koma zan faɗa mata. Sai dai ita ta ce na miƙo maka saƙon godiya game da taliya.
Menene kuma abin godiya?
Akwai wani saƙon ma kuwa. Ina wannan ɗan shaye-shaye ne da ranar nan ka taimake mu da ni da Bilkisu?
Eh, na tuna shi.
To shi ne muka haɗu da shi da har da wani ogansa. Yake ikirarin cewa duk ranar da kuka haɗu da shi sai ya maka abin da ba daidai ba. Don haka ka kiyaye duk wata hanya da za ta haɗa ku, ka kiyaye haɗuwar ku.
Soyayya ta gaskiya mai bai
Menene kuma ya baka dariya?
Banda abinki, ne za ki yarda da wani magana ɗan shaye-shaye? Wataƙila lokacin da ya gaya miki zancen, a shaye-shayen sa yake, ya ma manta.
Ni kuma wallahi abun gaba ɗaya ya bani tsoro.
Kin ga mu bar wannan zancen, ni wanda ta fi muhimmanci. Amma in tambaye ki mana.
Tambaya, ina jin ka.
Wai samarin ki nawa kuwa?
Wani ka gani a ƙofar gidan ko kuma wani ne ya ce maka shi saurayina ne?
A'a, kawai tambaya ne.
To ni dai bani da wani saurayi, sai dai kai da Allah ya kawo min kai yanzu.
Da gaske wai?
Ga gaskiya kuma ga rantsuwa. Ni dai ka yarda da ni, idan tantama kake ma kawai ka daina.
Har na ji nutsuwa a raina domin samun ki ba ƙaramar nasara ce a tattare da ni ba. Don haka zan kai ki shopping a matsayin tukwicin wannan labarin da kika ba.
Shopping kuma?
Ƙwarai kuwa.
Eh, sanki yana ta yayya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin aka furta an bani kiya. Ke ta daban ce duk wanda ke kinki bai da wata.
Umma. Umma, ina kika sa min turare na ne? Na duba ban gan shi ba.
Baka ga turarenka ba. To ka bani ajiya ne da zaka tambaye ni turare?
To ai na duba ban gan shi ba ne, Umma.
Sai ka je ka ƙara dubawa ai. Ni ban san inda ka ajiye shi ba. Wa alaikum salam. A'a, Rahila ke ce a gida?
Eh.
Sanda zuwa. Ya na ganki da kula? Aikenki aka yi?
Dama wainar fulawa ce na soya wa Faruk saboda na ga yana son ta.
Soyayya ta gaske mai bai ci a wahal da shi ba. Ko kuma yaudara.
Umma. Ni yanzu zan fita.
Tafiya za ka yi, to baka fesa turaren ba.
Zan biya wajen Aminu, zan karɓi nashi zan fesa.
To ga waina an kawo maka, ka karɓa ka ci kar ya huce.
In ki karɓa ki ajiye mana.
Ka karɓa, in ka dawo ka ci.
To shikenan, ki kawo.
Mai haƙuri yana tare da Allah.
Umma, na tafi.
A dawo lafiya.
Shi masani ne na da abin da aka kulla.
Umma, zan koma.
Za ki tafi?
Eh.
To, ki gaida gida.
Sai an jima.
Samu rashi na rabu ne, kuma yana gunsa ne. Mai addu'a baya tabewa ya yi jiran lokaci.
Yaya Faruk. Yaya Faruk, na zo ne dama mu yi wata magana mai muhimmanci.
Gashi kuma yanzu sauri nake, zan je in samu Aminu, za mu fita ne.
Sai ka dawo kenan?
Hakan za a yi, ki bari sai na dawo.
Yaushe za ka dawo kenan?
Shi ne ban sani ba, kin san sha'anin tafiya. Kan na ce miki yanzu zan je in dawo kuma in je ban dawo yanzu ba. Kawai dai sai na dawo.
To shi kenan, sai ka dawo. Allah ya kiyaye, sannan ka kula min da kanka.
Kar ki damu game da wannan, an gama. Sai na dawo.
Ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya. Ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ah, abokina.
Faruk.
Fita za ka yi kenan?
Wallahi Allah ne ma za mu haɗu. Har na fita fa neman tuwa na dawo na zo na ɗauka. To ashe da rabon za mu haɗu.
Kai, ka ce Allah ne ya sa za mu haɗu ba mu yi saɓani ba.
Ƙwarai kuwa. To ya garin ne?
Normal, zuwa ne ka taimaka min saboda mun yi da Salaha za mu je shopping.
Haba Faruk, ya za ka biye mata? Kawai dan ta ce za ku je shopping. Kawai kai kuma sai ka zo ka ɗebi jiki kawai ku je a cikin wannan situation ɗin da ake.
Kaga Aminu, ni na ce za mu je shopping ɗin nan ba ita ba. In za ka taimaka min ka taimaka min, in ko ba hali shikenan.
To, ka yi haƙuri, Romeo. Yanzu dai ka faɗa min me kake so a yi.
Dama na zo ne idan da kuɗi a hannunka ka bani.
To, wala ba ni da kashi yanzu. Amma duk wannan ba zai zama wani abin damuwa ba. Akwai ATM a jikina, bari in baka.
Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba.
To nawa zan ɗauka kenan?
Ah, kada za ku je siyayya. Ai duk yadda ta kama ATM ne dai. Yadda ta faɗi sha ne.
Yawwa abokina, ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, sai ka dawo.
Da gare ka ba za a yo ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba.
Soyayya kenan.
Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Wurin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so yayo ba. Ko da yayi gaba ban ji a raina zai kai gaci ba. Kuma yaudara
Saurayi ina kuma za a haka?
Yaya Aminu kenan. Amma ya na ganka kai kaɗai?
Wannan tambaya ake ya kamata na yi wa.
To ai ban daɗe da rabuwa da Yaya Faruk ba. Kuma ya ce min tare za ku fita unguwa kai da shi.
Haka ne, ya zo gurina dan zan iya ce miki yanzun nan ma muka rabu da shi. Ya tafi unguwar da ya ce min za shi.
Wai kana nufin dama ba tare za ku je ba?
A'a, ba tare za mu je ba, dan ni yanzu haka ma gidan ƙanwar mahaifiyata zan je.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin. Ok, to ni ma bari.
Salamu alaikum. Asabe? Asabe?
Amin wa alaikum salam. Malam, lalle likafa ta ci gaba daga gari kuma mun daga kwaki mun koma shinkafa.
Asabe, ba wannan magana ke buƙata a gare ki ba.
Maimakon ki hamdala ga Allah, sai ki kama wata magana daban?
Malam, alhamdulillah.
Asabe?
Na'am.
Ina Saliha ne wai tukuna?
Malam, Saliha sun fita siyayya da saurayinta.
Me? Sayayya da saurayinta? Asabe, me dalilin watsa tarbiyya ta irin wannan tsari haka? Yarinya ta tafi da saurayinta kasuwa, haka ake yi? Wannan ai lalata tarbiyya ne, Asabe. Me amfanin haka?
Dakata malam. Akan ka kawo shinkafa zaka gaya min wannan magana ka ce ban san girman tarbiyya ba? Da kafin yau din waye yake ciyar da gidan? Zaka gaya min wannan magana, to ka ɗauki shinkafan ka ka kayo masu tarbiyya a waje.
Yanzu Asabe, gyara kayanka ya zama sauke mu raba.
Ka ga malam, kai ka san wani gyara kayanka, ni dai ka saurara ka ji abin da nake gaya maka tunda kai ba kurma bane. Eh.
Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana daɗa ɗaura ɗan ba. Sai ka ga kayowa kan ka zaɓin da bai daidai da kai ba. Kai ta yin sadaukarwar da gare ka ba za a yo ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Wurin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so ya ba. Ko da ya yi gaba ban ji a raina zai kai gaci.
Kyakkyawa mai haske cikin duhu. Fata na ba kowa kike jira a nan gurin ba.
A'a, wanda muka zo da shi ne ya shiga ciki, ina jiran shi.
Mijinki ne?
Insha Allah.
Masha Allah. Under arrest.
Malam, budurwa ta ce ba.
Dakata. In muka je can za ka yi bayani. In muka je can za ka yi bayani.
Kamar ya muka je can zan yi bayani?
In muka je ofis za ka yi bayani.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka tafi da shi, dan Allah. Dan Allah.
Kar ki damu. Muna zuwa can komai zai warware.
Dai. Alhamdulillahi. Kaya sun gama haɗuwa ko?
Ai Hajiya, ba kya da matsala. Gari gari in dai kika sa a tura maki kaya ko a ina ne a faɗin Najeriya, insha Allah za a tura maki kayan ki, ba kya da matsala. Dan ko baki zo ba ma, nan ba matsala, za a tura maki kayan ki.
Kai, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na san wallahi bani da matsala da ku a duk inda nake idan na turo muku kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci kayana zai ishe ni har gida.
Wannan gaskiya ne, Hajiya.
Tabbas wannan haka yake. Ina masu siyan sari ko kuma masu siya domin bukukuwa? Maza ku garzayo shago Alhaji Sabi'u Jaji Maji da ke number 21E Bello Road, gidan Balakoki, shop number 5 da ke garin Kano. Ko kuma ku same mu akan number waya kamar haka: 080 22 19 04 37. Ga wanda suka yi oda kuwa, muna iya kai muku kayan ku a duk inda kuke, kamar su Yobe, Kaduna, Zamfara, Kano, Sokoto, Katsina, Jos, Jigawa da kuma jihar Bauchi. Maza ku garzayo shagon Alhaji Sabi'u Jajimaji domin siyan kayan drinks na gida Najeriya, kai har ma da na ƙasashen waje. A nan ne kaɗai za a share muku kukan. Muna alfahari da ku.
Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so ya yi ba. Ko da ya yi gaba ban ji a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaskiya mai yi bai ci a wahal da shi ba. Ko kuma yaudara Kada mu dinga kasala. A sannu sannu za mu samu jamala.